Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci insha Allah ‘yan uwa za mu kawo muku martanin da a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya mayar game da wa'anda suka canja masa magana, suka lankwasa masa magana game da bayanin da yi a game da hukuncin yin waƙa da kiɗa, wanda Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya fito ya yi warware zare da abawa, inda ya yi bayani akan halaccin yin waƙa da kuma kiɗa a musulunci, inda baya bisani aka samu wasu daga cikin masajin malamai suka fito suka yi masa raddi, suka canja masa magana yacca Imam Junaidu Abubakar Bauchi yake nufi, su ba haka suka kawo ba, suka yi masa raddi akan haka. Shehin malamin ya fito ya ƙara warware da zare da abawa, inda ya maganganunsa ya nuna cewa lallai wa'anda suka fito suke maganganun nan sun canja masa magana ne. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan martani da Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya mayar. A yi sauraro da kallo lafiya.
Da muka yi magana a wancan satin akan cewa waƙa akwai nau'in da ba haramun ba ne. Ba mun ce waƙa addini ya ce a yi waƙa ba, ba mun ce waƙa manzan Allah ya yi waƙa ba, annabi bai taɓa yin waƙa ba. Allah ma ya ce manzan Allah ba mawaƙi ba ne. Amma mun karanta wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, halakakku suke bin mawaƙa. Mun faɗi wani irin waƙa ne, mun faɗi nau'o'in waƙan jahiliya, irin nau'o'in waƙoƙin su Imru'ul Qaisi. Walamma dakaltul khidra khidra unaizatin faqalat lakal wailatu innaka murjili taqulu wa qad mala al-gabitu bina ma an aqarta ba'iri yamri al-qaisi fanzili. Wannan magana ne na batsa. Agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma tamuli al-qalba yaf'ali wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasilli siyabi min siyabiki tansili. Waɗannan mu'allaqat na waƙan jahiliya ɗin, da waɗannan mu'allaqat ɗin ne ake komawa wajen sanin Alƙur'ani. Waƙoƙin nan dai suna daga cikin masajir ɗin da ake komawa wajen sanin larabcin larabawa. Yanzu misali daga cikin ijaz na Alƙur'ani, wani ya zo ya yi magana yake cewa wannan tashbihin wani irin tashbihi ne Allah ya yi da yake ce ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Idan ka ga wato bishiyan zakkum, in ka ga ‘ya'yanta kaman kawukan shaidanu. Sai wani ya ce wannan tashbihin larabawa ba su yin tashbihi da abin da ba a gani. Yaushe aka ga kawukan shaidanu ballantana a ce ɗal'uha kaman ru'usu shayatin ne? Me ya faru? Sai aka samu wani ya ce ai baka san waƙoƙin larabawa ba ne, a je a koma waƙoƙin larabawa za a samu larabawa suna tashbihi da abin da ba a gani. Sai ya ce ka manta da waƙan Imru'ul Qaisi ne da yake cewa a yaqtuluni wal mashrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi agwali ka anyabi agwali. Wannan waƙan Imru'ul Qais ya yi shi ne lokacin da labari ya zo masa cewa wani yana neman sa zai kashe shi. Wanda yake neman sa zai kashe shi yana neman sa zai kashe shi saboda Imru'ul Qais yana neman matansa da fasikanci. Sai ce duk yanda aka ga Imru'ul Qais a faɗa masa zan kashe shi. Imru'ul Qais sai yayi wannan baitin yana martani. A yaqtuluni wal mashrafi madaji'i, ni zai kashe bayan takuba kiran mashrafa su ne waɗanda nake yin fulo da su, su ne a makwanci na, su ne a haƙarƙari na, wa masnunatun zurqun ka anyabi aqwali, da kibiyoyi masu kaifi kaman fiƙoƙin fatalwa. Sai ya ce to ai anan Imru'ul Qais ya ce ka anyabi aqwali, kaman fiƙoƙin fatalwa. Ba a taɓa ganin fiƙan fatalwa ba. Ta yaya Imru'ul Qais ya ce ka anyabi aqwali? Fatalwa wani abu ne khurafa, wasu abu ne khayalat, ba abubuwa ba ne na gaskiya. Na'am akwai aljanu, amma wai fatalwa babu wanda zai ce maka ya taba ganin fatalwa. Sai kawai ustura irin asatir da kuma takhayyulat irin na khurafa za a iya samun wannan. To kaga ina aka koma aka samo wannan hujjan domin a kawar da barnan masu son su bata Qur'ani? An koma ne zuwa ga waƙoƙin jahiliya.
Saboda haka idan ana magana na ilmi, to a bar shi ma ma'abota ilmi. Kuma ya kamata mutum ya zamo cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, su ji magana su bi mafi kyan abin da aka faɗa. Annabi bai hana waƙa ba, amma annabi baya waƙa. Allah da ya ce halakaku suke bin mawaka, waƙoƙin jahiliya ne, ba waƙoƙin musulunci, waƙoƙi masu kyau ba. Akwai waƙoƙi masu kyau. In ma waƙoƙin jahiliya ne, su ma suna da amfaninsu. Tunda duk library na musulunci da ka je na duniya, za ka je ka tarar da waɗannan mu'allaqat ɗin da waƙoƙin Shanfara, lamiyatul arab, aqimu bani ummi sudura matiyikum li'anni ila qaumin siwakum la amyalu, laqad hummatul hagatu wal laylu muqmarun wa shiddat lidiyatil mataya wa arhalu ne ko menene, walidunakum ahluna sidu amal lasun wa arqatu zuhlulun wa arfa'u ja'al. Waɗannan duka suna daga cikin turas na larabci da ake komawa domin a san alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duka waƙoƙi ne. To annabi baya yin waƙa, amma waƙa ba haramun ba ne. Shi kuma batu akan kiɗa, wani irin kiɗa ne haramun? Domin ba duka kiɗa ba ne haramun. Dole mutum ya yi istisna'i. Istisna'in da za ka yi kuwa shine akwai kiɗan da ya halatta na gidan biki. Manzan Allah ne ya ce ku sanar da aure kuma ku yi kiɗa da duffi. Nau'i ne na kiɗa duffi, shine a saka ƙwarya a ruwa ana bugawa ana bugawa, sabila da a anguwa a san wannan gidan ana aure. Kaga za ka yi istisna'i, wannan kiɗan ba haramun ba ne. Sannan buga duffi ba haramun ba ne. Duffi shine mandiri, ba haramun ba ne. Wata kuyanga, al'imamu Shaukani cikin Nailul Autar ya kawo wannan bayanin kuyanga ɗin. Al'imam Al-Ghazali ya kawo cikin Ihya'u Ulumuddin, ya zo cikin littattafai ingantattu. Wata mata ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallahi, ina son kamun alkawarin in ka dawo daga wannan yaƙin da zaka fita ka dawo da nasara, to zan zo na buga maka mandiri. Da manzon Allah ya dawo daga yaƙin, manzon Allah ya ce a kira ta ta zo ta cika bakacenta. Kaga ba a yin bakace akan abu wanda yake haramun ne. Man nazara an yuti Allah falyudi'hu, wanda yayi bakacen zai bi Allah ya bi shi, wanda yayi bakacen zai saba ma Allah ba zai bi Allah ba. Saboda haka idan da haramun ne, da manzon Allah ba zai ce a kira ta ta zo ta cika bakacenta ba. Ta zo gaban manzon Allah ta buga ta buga ta buga, ta cika bakacenta. Malamai sun yi bayani akan kiɗan da ya zama haramun. Na'am, manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, an haramta wato mata da kuma kiɗe-kiɗe. To ya kamata muna fahimtar maqasidun nusus. Akwai abin da ake ce masa maqasidun nusus a usulul fiqh. Menene nassi yake nufi? Ba wai mu tsaya a jikin hutam na lafuza na alfaz mu ɓata lokutan mu ba. Da manzon Allah ya ce mata da kuma shan giya da kuma kiɗa, ya haɗa su a guri guda, haramun ne, sabila da ɗabi'a ne na jahiliya da larabawa a haɗu guri ɗaya a yi ta kiɗa ana shan giya ana rawa, mata suna rawa. Har yanzu idan kana ganin wasu fina-finai na turawa, wasu fina-finai na larabawa da sauransu, da kana ganin wannan al'adar na a zo a zauna a sha giya a yi kiɗa a yi rawa. Manzon Allah ya haɗa su duka uku ne ya ce haramun ne. To ma'ana kiɗan da ya bi shan giya, kiɗan da ya bi abin da ya shafi wato rawa da mata ko zina da fasikanci, wannan shine abin da ya zama haramun. Amma kiɗa amfaninsa ɗan kaɗan ne, ba yi ma da amfani ma galiban. Amma dan an ce abu ba haramun ba ne, bai zamo kuma an ce wai lada ake bayarwa idan an yi ba. Waye ce ana ba da lada idan an yi kiɗa? Kiɗa ala ne na holewa na rai. Shi kuma ala na horewar rai, duk abubuwan da rai yake son jin daɗi da shi a cikinsa babu lahawun ne wa la'ibun, wasa ne da warge, la'ibun wa lahawun wa tafakurun wa zinatun. Wannan duka yana cikin abubuwan da ba su da abin nan, amma shari'a bai kausasa a kai ba, sabila da shari'a da ya zo akwai abubuwan da ya yi shiru a kansa, wasa kata an ashiya a rahmatan lakum, ya yi shiru a kan wasu abubuwa.
Saboda haka akwai waƙan da haramun ne ƙata'an, akwai waƙan da kuma ba haramun ba ne, kamar yadda mun kawo misalsalai. Akwai kiɗan da haramun ne, akwai kuma kiɗan da ba haramun ba ne. Yanzu misali, menene amfanin kiɗa ga wanda yake jin kiɗa? Amfaninsa kenan tawajud, wujdan, rayar da emotion. Amma idan mutum ya zama mai tsoron Allah, me zai haɗa shi da kiɗa?
Shahararren haziƙin matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, a yayin da ya fito ya mayar da martani tare da kuma ƙara buɗaɗa bayani a game da yacce aka canja masa magana game da halaccin bayanin da ya akan halaccin da haramcin yin kiɗa da waƙa, inda Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi an ji yacce ya fito ya ƙara warware zare da abawa akan bayanin da ya yi a baya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.